الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 11 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 5 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 155 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 156. Ya ayyuhallazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا، إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladzina kafaru, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, waɗanda suka rinka faɗawa ƴan uwansu da suke tarayya da su kan aƙida, ba ƴan uwa na jini ba, ƴan uwa cikin kafirci, ƴan uwa cikin bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce da su idza darabu fil ard, yayin da suka ga tafiya ta kama su za su yi tafiya, aw kanu guzzan, ko kuma suka kasance mayaka za a tafi yaƙi da su, sai su rinka cewa law kanu indana, inda sun kasance tare da mu ba su fita ba, irin yadda muka makale a gida muka ki fita, ma matu, ai da ba su mutu ba, wa ma kutilu, da ba a kashe su ba. Ubangiji ta'ala ce kada mu faɗi irin wannan magana. Wato munafukai ne idan ƴan uwansu za su je yaƙi ko za su yi wata tafiya ta fatauci sai su hana su fita. To idan kun tashi fita akwai tsammanin mutuwa, akwai tsammanin haɗuwa da haɗari a cikin yaƙi, akwai tsammanin mutuwa, akwai tsammanin hasarar rayuwa. La tanfiru fil har, kar ku fita cikin tsananin zafi. Allah ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Sai da su wutar jahannama ita ce tafi tsananin zafi inda a ce suna da hankali ko da sun yi tunani. An gane ko? Ma'ana dai ayar tana magana ne akan munafukai da suke hana mutane yin ayyuka na alkhairi. Cikin ayyuka na alkhairi akwai fita jihadi. Ubangiji ta ce wa inna minkum laman la yubatti anna fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya iz lam akun ma'ahum shahida wa la in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Wato cikin ku akwai waɗanda suke ja da baya idan za a je yaƙi, cikin ku akwai waɗanda suke ja da baya idan an ce a kashe dukiya don ci gaban addinin musulunci, ba sa so. Fa in asabatkum musiba, idan kuka fita yaƙin Ubangiji ta'ala ya kaddara mutuwar waɗansu daga cikin ku ko waɗansu suka yi raunuka wanda su a wurin su wannan musiba ce. Kala ɗaya daga cikin su sai ka jina cewa qad an'ama Allahu alayya, lalle Allah yayi mun gata, yayi mun ni'ima, iz lam akun ma'ahum shahida, da ban halarci yaƙin nan tare da ku ba, da na halarta kila da ni ne ne rauni, da ni ne ne hannu ɗaya, da ni ne kafa ɗaya, da ni ne aka kona gidana ko na rasa motata ko wani abu makamancin haka. Amma wala in asabakum fadlun min Allah, idan ku kuka samu nasara kuka samu ganima, la yaqulanna ka allam takun bainakum wa bainahum mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Sai ka ji kuma lokacin mutum na da na sani yana cizon yatsa, ina ba da ni aka je yaƙin, sunan da aka samu nima in samu, ganimar da za a raba nima a raba da ni, duk abin da aka samu nima a yi kasafi da ni. Wato munafukai ba sa son wahala, sun fi son su ji daɗi. Kishiyar haka mummune kuwa ba su damu da su sha wahala ba, matuƙar wajen yaɗa kalmar Allah ne, wajen ƙoƙarin ciyar da addinin musulunci gaba ne, duk wannan baya damun su.
Malamai sun tattauna kan wannan aya, wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Lafazin iza akan yi amfani da shi ne ga fi'ilin da zai zo nan gaba, abin da za a yi nan gaba, ba abin da aka riga aka yi a baya ba. Kamar yadda lafazin iz akan yi amfani da shi ga abin da an riga an yi shi baya, ba nan gaba ba. To shi yasa sai ayar ta ba da iskali, iza darabu fil ardi, ga iza wanda take nuna nan gaba abin zai faru, ga kuma darabu wanda fi'ili madi ne, kaga akwai iskali kenan. Ai da cewa za a yi wa qalu li ikhwanihim iz darabu fil ardi, sai suka riƙa faɗa ƴan uwansu yayin da suka yi tafiya, suka yi shirin yin tafiya, au kanu guzzan, ko suka je za su tafi wajen yaƙi, kaga abin ya faru a baya ne, aya ta sauka take ba da labarinsa. Amma larabcin ayar na nuna ayar ta sauka abin zai faru nan gaba, in mun bi zahirin iza. Ina fatan kuna fahimta. To shi yasa waɗansu malamai suka ce a nan gurin da iz da iza ya tanawa bani, ma'ana wani na shiga wurin wani. Akwai wurin da iz ya kamata a kawo a larabci sai a kawo iza, akwai wajen da iza ya kamata a kawo sai a kawo iz, kuma duk su bayar da ma'ana ɗaya. Allah ya ce a ƙarshen suratul jumu'a, wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Idza ra'aw, bayan ku iz ra'aw ne, ina fata an fahimta, an kawo iza a wurin me iz, ire-iren waɗannan suna nan a cikin Alkur'ani. A taƙaice dai ayar tana nuna hali ne daga cikin halayen munafukai wanda bai kamata mummuni ya samu kansa a ciki ba. Faɗawa danginsa cewa kar ka yi amfani da dukiyar ka don ciyar da musulunci gaba, faɗawa abokananka cewa kar ka fita yaƙi, kar ka je ai hasaranka, faɗawa ƴan uwanka da za su fita jihadi cewa kar su fita. Allah ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala yatuna al-ba'sa illa qalila. Ubangiji ya san waɗanda suke hana mutane fita yaƙi, su kwance maka ɗamarar yaƙi, su kwance maka himma da ƙwazonka da kake da shi ta hanyar tsorata ka da firgita ka da waɗansu kalmominsu, da kuma ruɗar ka don ka zauna tare da su, ka zauna irin yadda su ma suka zauna. Ubangiji ta'ala ya ce wannan kalma da suke faɗa, liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim, ƙarshe Allah zai sanya ta ta zanto a bar nadama a cikin zukatansu. Me yasa suka faɗe ta? Amma za su yi nadama bayan lokaci ya ƙure, lokacin da nadama ba ta da amfani. Wallahu yuhyi wa yumit. Ubangiji ta'ala shine mai ɗaukar rai kuma shine mai kashewa. Zamanka na gida baya kawo jinkirin mutuwa, fita yaƙi baya gaggauto mutuwa. Ita mutuwa ba yadda za a ka guje mata, tare da kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne. Da tana da makangari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shine ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bishi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Babu inda zaka je ka kauce mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake sai mutuwa ta same ka, ko da kana cikin wata ganuwa, gini bayan gini, katanga bayan katanga, tsaro bayan tsaro, babu yadda mutum zai, idan mutuwa ta zo dole mutum ya mutu. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah baya yi wa rai jinkiri idan lokaci yayi. Lafazin li yaj'al Allahu zalika ita ce lamun din da waɗansu malamai ke kira lamul aqiba. Qalu li ikhwanihim hadha al-kalam litakuna aqibatuhum al-hasratu fi qulubihim wan nadama. Sun faɗi wancan zance, amma ƙarshen al'amarin su sakamakon zancen da suka furta sai sun yi nadama idan sun zo mutuwa, amma nadamar ba ta da amfani lokacin da za su yi ta. Ba wai asalin su sun faɗa da manufar su yi nadama ba, amma sun faɗa ƙarshen lamarin su kuma zai zama nadama. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Iyalin gidan Fir'auna sun tsinto Annabi Musa, sai Allah ce liyakuna lahum aduwan wa hazana, dan ya zama abokin adawarsu suka tsinto shi, shine manufar tsintowar? Ƙarshen al'amari kuma zai zama abokin adawarsu. A yanzu suna son shi, amma ƙarshen lamari zai zama mai abokin adawa gare su. Ita ce lamul aqiba. Lahu malakun yunadi kulla yawmin lidu lil mauti wabnu lil kharabi. Ma'ana Ubangiji ta'ala yana da mala'ika, kamar ya sa wani mala'ika ne kullun cewa yake da mu lidu lil mauti wabnu lil kharabi, ku haifa dan abin da kuka haifa din ya mutu, ku yi gini dan abin da kuka gina din ya rushe. Manufar haihuwar mu shine dan dan ya mutu ko dan ya rayu. Manufar ginin mu shine dan ginin ya faɗi ya rufta da mu ko dan ya daɗe. Amma ƙarshen aƙiba ta kowane irin gini shine rushewa.
Ƙarshen aƙiba ta dukkan ɗan da aka haifa shine mutuwa. Kaga lamul aqiba kenan. Lidulil mauti wa bunu lil kharabi, daidai la li yakuna lahum aduwwan wa hazana liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiit. Allah ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah masani ne dangane da abin da wato ainihin kuke aikatawa, ko kuma mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Albasar din ko ya kasance wato gani na ido, ko ya zanto wato ana nufin arru'ya alqalbiyya, ganin zuci, ilimi kenan. Ubangiji ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sai Allah ta
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ubangiji ta'ala ce wala in qutiltum fi sabilillah, imma har an kashe ku wajen yada kalmar Allah, aw muttum, ko kuma kuka mutu a gida ba a fagen yaƙi din ba, amma da niyyar inda gobe za a kaɗa gangar jihadi za ku fita, za a buga tambarin yaƙi za ku fita. Ma'ana ko dai a kashe ku a wajen yaƙi ko a kashe ku a gida, in dai da kyakkyawar niyya ne mutuwa ɗin ta zo muku, la maghfiratun min Allah, to kuna da gafara ta musamman daga wajen Ubangiji, wa rahma, da kuma rahma, khairun mimma yajma'un, wanda shine mafi alkhairi sama da abin da masu tara dukiya suke tarawa. Wato mutum ya zanto mai kyakkyawan niyya fi kilal halaini, ya zanto mai kyakkyawan niyya a cikin dukkan hali guda biyu, halin zaman gida ko halin fita yaƙi. In yaƙi ya zo za a fita, mutum ya fita da kyakkyawan niyyar ya fita ne don yaɗa kalmar Allah, ya fita ne litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Idan ko mutum yana zaune zaman gida, ya zanto yana zama ne wato bisa ga ibada da bauta ta Ubangiji subhanahu wataala, da sa ran ko da gobe jihadi ya zo zai iya fita. To wanda duk ya mutu a cikin ɗaya daga cikin halayen nan yana da gafara da Ubangiji ta'ala ya masa alkawali, sannan kuma yana da rahama, kuma wannan ya fi sama da abin da masu tara duniya suke tarawa a duniyarsu. Ubangiji ta'ala ce wala in mutum aw qutiltum, wala in mutum, in kun mutu a zaman gida, aw qutiltum, ko an kashe ko a filin yaki, la ila Allah tusharun, duka dai wurin Allah za a mayar da ku. Ba bambanci a ce wanda ya mutu a wajen yaki wani wuri za a kai shi daban, wanda ko ya mutu a gida bai je yaki ba shi kuma wani wuri za a kai shi daban. Gaba ɗaya makomar mutane zuwa ga Allah ne, kuma zai mishi hisabi gwargwadon ayyukansu. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalb lam faddu min hawlik. Allah ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ta musamman da Ubangiji ta'ala yayi maka, linta lahum, sai ka zanto mai tausasawa ga sahabbanka. Lafazin fa bima, malamai suka ce alba'u ɗin nan sila ce, abin nufi ko da babu ita ma'ana za ta tsaya daidai da baɗin da ke cikin fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah, fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum, daidai da maɗin da ke cikin qala amma qalilin la yusbihunna nadimin fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq. To kaga dukan maɗin da ke cikin nan sila ce, abin nufi an qalilin la yusbihunna nadimin fa bi naqdihim mithaqahum la'annahum, amma maɗin an zo da ita dan ƙarfafa zance. Kamar haka ne nan fa bi rahmatin min Allah ne sai aka ƙara ma dan ƙarfafa zance. Lallai saboda rahama da Ubangiji ta Allah ya maka ta musamman, linta lahum, sai ka zama mai taushin mu'amala tsakaninka da sahabbanka. Wato daga lana yalinu linan wa layanan, masdarin kalmar allin ko allayan, fi'ili madi din salana mudari'i yalinu, abin da yake nufi tausasa mu'amala. Ma'ana dan saboda rahama da Ubangiji ya maka sai ka zama mai taushin mu'amala tsakaninka da sahabbanka, domin inda wani ne yadda suka gudu suka bi shi a filin Badar, suka gudu suka bar shi, da yayi zuciya ya kore su.
Amma tare da haka sai ka rinka kiransu, tare da haka sun ka rinka nema musu afuwa a wajen Allah cewa Allah ya yafe musu. Walau kunta fazzan ghalizal qalb, inda ka kasance fazzan, daga fazza yafizzu fizazan wa fazazatan, alfazazatu wato kaushin zuciya, rashin rahama, rashin tausayi. Law kunta fazzan, inda ka kasance mai kaushin mu'amala, ghalizal qalb, mai kekasasshiyar zuciya, lam faddu min haulik, da sun dare sun barka, sahabbai da kowa ya tafiyarsa. Amma saboda baka da kaushin mu'amala, kana da taushin mu'amala, sannan kuma baka da kekasasshiyar zuciya, zuciyarka akwai rahama da jin kai a cikinta, baka zanto ghalizal qalbi ba. To dan saboda haka sai kasance sun kasance tare da kai ba su dare ba. Wannan aya tana nuna kyakkyawar mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa mutum ne haƙuri, mutum ne mai kyautayi, mutum ne mai yawan kyauta sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai haɗiye fushi, abin da duk kai masa zai iya haƙura. In ka ga manzon Allah ransa ya ɓaci, to ba shi ka keta wa mutunci ba, ba shi ka ne muka cutar da shi ba, ka yi wani abu ne da ya shafi wato ainihin janibin Ubangiji. In akan dokar Allah ne, manzon Allah ba zai ji tausayin ka ba, amma akan abin da ya shafe shi shi karan kansa sai ya yafe, sai ya haɗiye. To haka ake son kowa ya zama. In an ga ana rigima da kai, to an taka dokar Allah ne, an yi watsi da wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a yi rigima da kai ka tayar da jijiyar wuya. Amma dan an taka ka, dan an zubar maka, dan an barar maka, dan an kifar ma, dan an yi ma ba daidai ba, ya ai kuma kana yi wa mutane ba daidai ba. Ya so nawa za ka yi wa mutane ba daidai ba? Wata rana ina cikin tukin mota, bisa ga tsotsayi bai da niyya ba, ban sani ba, a ce sai na shiga kwana ba tare da na nuna alamar shiga kwana ba. To wanda yake bi na dan bas ne, sai ya zage ni, sai dai shiru ban ce kuma ba, sai na bi shi bayan ya je bus stop ya tsaya, sai na ce dan Allah tsakaninka da Allah daga yau da safe zuwa yanzu 12 rana so nawa kai wa mutane haka? Sai wani cikin motar ya fashe da dare ya ce ai daga inda ya ɗauko ni zuwa nan yayi so 10. Na ce to kuma dan na ma so ɗaya ka bari ni ma in ɗana mana, me za ka zage ni? Duk da ba da niyya ne ba, amma me na fushi a ciki? To ya dariya ya bani haƙuri, shikenan aka wuce a haka. Ala kulli halin dai in kai wa mutane ba daidai, in mutane sun maka ba daidai ba, ai kuma kana musu ba daidai ba. To yadda kai kake so a yafe lokacin da kai wa mutane ba daidai ba, ai ya kamata kai ma ka yafe musu in sun yi maka ba daidai ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yafewa, karamci sallallahu alaihi wasallam. Safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu yalinu bi idhnillahi hinan wa ya'nifu bashirun nazirun mu'thirun muta'attifu lahu dimatul hatla'u wal atanur rahbu sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai keta masa iyaka kuma ya sani, amma sai kawar da kai kamar ba a yi komai ba. Wani lokacin ya zarge ka, wani lokacin ya yi haƙuri ya ga sai aya ta zarge ka. Ya zarge ka dan ya gyara ma, ba dan kare kansa ba, ba dan kare haƙƙinsa ba, ba dan ramuwa ba, ba dan ya yi fushi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka ɗabi'arsa take, tsira da amincin tabbata gare shi. Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum, kai musu afwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu cikin lamari. Jerin waɗannan kalmomi suna da banƙaye. Sun gudu a wajen yaƙi, tunda suka gudu sun yi laifi, tunda sun yi laifi akwai buƙatar ka nema musu afuwa. Sai Allah ya ce fa'afu anhum. Sai manzon Allah ya ce ya Ubangiji kai musu afuwa. Sai Allah ya ba da labari wa laqad afa anhum, Allah ya yi musu afuwa. To kuma sai a roƙa musu gafara, wastaghfir lahum, roƙa musu gafara dai kuma a sake wanke su banda wannan laifin wani ma in akwai. Manzo Allah kuma ya roƙa musu gafara. To tunda an riga an yi musu afuwa, an roƙa musu gafara, kaga kenan sun zama ahlan li an yustasharu, sun cancanta yanzu in za su yi wani abu suna da matsayi na hankalin da za a nemi shawarar su. Shine sai ce wa shawirhum fil amri, kai shawara da su cikin lamari. A'a, waye zai shawara da wani? Sahabbai ne kamata su yi shawara da manzon Allah ko shi ne kamata ya shawara da su? Domin wanda yake da zurfi na tunani da hangen nesa mai yawa shi ya kamata a nemi shawara, wanda yake da ƙarancin haka shi ya kamata ya nemi shawara. To annabi kan za a kwatanta shi da wani cikin sahabbai wajen zurfin tunani da kaifin hankali? Ba yadda za a kwatanta shi da wani, amma sai aka ce ya nemi shawara a wajen su. Malamai suka ce hikimar cewa ya nemi shawara a wajen su don ya sunnanta mana neman shawara. In ya zanto shi da kansa sallallahu alaihi wa sallam an ce ya nemi shawara, To ashe kai kana da buƙatar shawara, ni ma ina da buƙatar shawara, ke ma kai ma kowa ma na da buƙatar shawara cikin lamari. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka ce hikimar neman shawara din ba wai dan ya sunnanta mana kaɗai ba, a'a ka nemi shawara a wurinsu cikin al'amarin da ba saukar da wahayi ba. Duk abin da ake akwai wahayi akai, akwai nassin aya akai, to ai ba buƙatar shawaran wani kuma, sai dai ya aiki da aya. Waɗansu malaman suka ce ka nemi shawaran su cikin abin da ya shafi dabarun yaƙi, saboda mutane ne daban-daban sahabbai, wancan daga wancan kabila, wancan daga wancan kabila, wancan daga wancan gari. Wato gaba ɗaya zama na Madina sai aka tara mutane masu ƙwarewa a cikin rayuwa da fannin rayuwa daban-daban. Shi yasa da aka zo Ghazwatul Ahzab sai Salman al-Farisi ya ce akwai dabarar yaƙi da muke mu mutanen Fasha ko Larabawa ba ku santa ba. Manzo Allah ya ce wace iri ce? Yace idan muna jin tsoron abokin adawa zai shigo garin mu sai mu yi katar rami mu kewaye garin mu ta yadda dawakin ba za su iya shigowa ba, kafin su shigo mun farga, sai kuma mu bubbuya a cikin ramuka kafin ma su gama mun yi masa illa mai yawa. Manzo Allah ya ce haka ne, ya ce haka ne. Sai manzo Allah ya ce ayi rami a zagaye Madina. Manzo Allah da kanshi ya rinka ɗaukan diga yana sarawa da shawaran Salman al-Farisi a Ghazwatul Ahzab. To kaga kenan wa shawirhum fil amri, cikin dabarun yaki zaka iya neman shawaran mutane ka ji kowa irin basirarsa, kowa irin hankalinsa. Akwai wanda ya iya kwari da baka, akwai wanda ya iya igwa, akwai wanda ya iya harba roka, akwai wanda ya iya kaza, akwai wanda ya iya yaki na sahara, akwai wanda ya iya irin gorilla war ɗin nan, wato sarika noke, ka yi farmaki ka dan buya, ka fito ka kai hari ka sake buya. Sai ka nemi dabaran kowa, sai ka tara experience daban-daban, sai a matsayinka na komanda sai ka amfana da dabaran kowane soja. Shine ma'anan wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu cikin lamari. Fa iza azamta, idan ka riga ka kulla niyya, fa tawakkal ala Allah. To kuma ba sake yin shawara karo na biyu. Da an fito daga ɗakin shawara aka riga aka ɗauki mataki, to ba a sake wani ba zai kawo shawara ta biyu ba kuma, sai dai kawai a tafi haka. Fa tawakkal ala Allah, sauran Allah ya ƙarasa muku. Amma in zaka tsaya sai ka ji ta bakin kowa, to ba za ka je ko ina ba. Dan abin da wani ya gina sai wani ya zo ya rushe, abin da wani ya gina sai wani ya rushe, sai ku kwana kuna shawara ba a yi komai ba. Da haka idan an zo ɗakin shawara ba kowa sai ya yi magana ba. Da masu hankali sun kawo shawara aka ji kwakwara ce, kusan 80 cikin 100 na mahalarta taro kowa ce kai gaskiya wannan kan tayi, to ba za a bata lokaci ba, sai a zarta a ci gaba da aiki. Amma in aka tsaya ana nan kafin a tashi taro sai wani ya zo ya rushe ta, sai ku yi ta taro tun ƙarfe 6 da safe har ƙarfe 6 da yamma ba ku samu sakamako ba. Shine ma'anar fa iza azamta wa tawakkal ala Allah. Shi yasa ƙwararre wanda yake gudanar da taro shine wanda ya iya karɓar shawarar mutane. Da ya ji shawara kwakwara sai ya maza ya takin decision, ba zai tsaya a wuce ba. Da wani ya daga hannu ya ce kan wannan ne, in dai wannan neman wuce sai dai in wani abin ne daban, ajanda ta gaba. Amma in ka tsaya zaka bai wa mutane dama karamar ajanda ɗaya sai ai kwana biyu ana shawara. Ma'ana har abokan yaƙi su zo su kashe ku kuna ta shawara ba ku gama ba. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son masu dogaro a gare shi, don haka ka dogara a gare shi. Akwai magana da Imam al-Qurtubi ya a nan mai kyau, na so in dan karanto mana wani ɓangare daga cikin ta dan ta cike mana gibin da za mu samu a tafsirin wannan aya. Hikaito wayi daga Ibn Khuwaiz Mandad, ɗaya daga cikin manyan malamai ne na mazhabar Malikiya. Yace wajibun alal wulati mushawaratul ulama fi ma la ya'lamun. Wajibi ne akan alwulati, shugabanni, gwamnoni ko shugabanni na ƙasa ko shugabannin ƙananan hukumomi ko sarakuna, wajibi ne akan su mushawaratul ulama, neman shawaran malamai masana addini, fi ma la ya'lamuna, cikin abin da su ba su da ilimi akai, wa fi ma ashkala alaihim min umuriddin, da kuma duk abin da ya rikitar da su na lamarin addini kafin su sanya doka, kafin a kai majalisa, majalisa ta amince, wajibi ne malaman addini su sanya baki su yi wa abin mahalli cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Wa wujuhul jaysh, kuma wajibi ne shugaba ya nemi shawara wajen yadda zai tsara sojoji da tsaro a ƙasa, fi ma ya ta'allaqu bil harbi, dangane da yaki. Da idan shugaba baya da mashawarta, tsofaffin general general waɗanda suke da wani tarihin yaƙi a baya da ƙwarewa ta fuskar aikin soja, ko da an yi musu ritaya akan nemi shawararsu saboda su kawo dabarun su na da a haɗa da dabarun yanzu. Wa wujuhun nas fi ma ta'allaqu bil masalih, cikin da abin da ya shafi gyaran gari sai ya nemi masana a kowane fanni, ƙwararru ta kowane fanni na rayuwa. Ta kiwon lafiya ya nemi ƙwararru ta fuskar kiwon lafiya wanda sun yi shekara 20, shekara 30 a fannin kiwon lafiya kafin dukkan wani abu da zai zartar. Ta fuskar tattalin arziki ya nemi masana ta fuskar tattalin arziki, sannan ya nemi tsofaffin 'yan kasuwa wanda su ba karatun abin suka yi ba, a aikace suka yi shi. Malaman jami'a sun yi shi theory, waɗannan kuma sun yi shi practically, sun yi fatauci, sun shiga Kamaru, sun shiga Chadi, sun shiga ina ne. Sai ya nemi shawaran kowa duk ya haɗa ya ji.
Yaya ake kukulla abu? Idan shugaba Allah ya masa baiwa haka yake zama. Kuma ba wai tsaya zai yi mulki ba ya aika ma takarda na neman ka, shi zai nemi ina ne gidanka yake cikin duhun dare ba wanda ya sani, ya zo wajenka neman shawara. Kai ma sai ka fi sakin jiki. Amma idan ka gayyaci mutum ya je shawara wajenka, ya je kai kana zaune ka saba da AC, shi kuma da jin sanyi na muku muku, Allah Allah yake ba zai gama ya fita, bai saba da AC ba. To kai ka je gidansa mana ka dan ji zafin ko yaya, ka ji abin da sauran suke ji. Abin nufi dai yana da kyau shugaba ya nemi mutumin da yake son shawara a wurinsa shi da kansa. Ana gane basirar shugaba in ya zanto wato shi ne yake zuwa ya nemi mutanen da ya sai zai amfana da tunaninsu da kwakwalwarsu. Amma idan shugaba kawai ya zauna sai dai kowa zo wajen sa, shi shugaba ne, babu yadda za a iya amfana. Kuma da wuya ka samu ya iya zartar da wani abin a zo a gani a cikin harkar mulkinsa, wanda da dama masu mulkin ma abin da suke fama da shi kenan yanzu. Domin dukkan mai mulki lokacin da ya hau mulki, in ba wanda Allah ya tsayar ba, daga lokacin da aka rantsar da mutum, duk abokanai na da ya riga ya gama da su, yan sababbin abokanai zai ba ruwan shi da dukkan wani tsohon aboki, ya riga ya fi ƙarfin su yanzu. Shi shugaba ne, su kuma su waɗansu mutane ne daban, gama garin mutane ne, ya ayyuhan nasu, shi kuma shi shine shi. Da haka dan me zai neme su? Sannan daga lokacin da aka rantsar da shi, ba shi ne yake ganin wanda yake so ba, waɗanda suke son su gan shi ne suke ganin shi. Kullum cikin ganawa da mutane, har ƙarfe 2 na dare waɗansu shugabannin suna ta gana da mutane, yau waɗancan sun zo, gobe waɗancan sun zo. To kuma ka'ida duk wanda zai kawo kanshi, buƙatar shi ta kawo shi, ba buƙatar ka ba kai shugaba. Amma wanda ka nema da kanka kai shugaba, buƙatar ka ce ta sa ka neme shi dan ka ji shawarar sa yadda zaka gudanar da mulkin ka lafiya lafiya. To da wuya ka ga shugaban da yake ganin waɗanda yake so ya gani a wata sau ɗaya, amma zai iya ganin waɗanda bai shirya ya gansu ba mutum 1000 ko sama da haka, waɗanda ba shi ya shirya ya gansu ba, waɗanda bukatunsu suka kawo su. Da wuya ka ga shugaban da zai zauna bayan sallar isha'i 10 an riga an gama sallar isha'i, ya sallami kowa ya shiga gidansa, ya yi shafa'i da wuturi, ya zauna ya yi tsayi, ya yi tunani abin da jiharsa take fuskanta, ƙalubale ta fuskar ilimi, ta fuskar kiwon lafiya, gyaran hanyoyi, tsaro. Ya ki ɗaukan wayar kowa, ya tsaya ya yi tunanin me ya kamata ya yi. Yana roƙon Ubangiji, ya Ubangiji ba ni ikon sauke nauyin al'ummar da ka ɗora mu, ya Ubangiji wannan amana ba ni daman sauke ta lami lafiya, in fita lafiya ba tare da na ha'inci wani ba, ba tare da na cuci wani ba. Da wuya da shugaban da zai wannan. Wato mun ɗauki shugabanci lagwada ce, morewa ce. Manzo Allah ce kuma khasaratun wa nadamatun yawmal qiyama, hasara ce kuma nadama da cizon yatsa ne a ranar tashin kiyama. Manzo Allah na cewa nemi shawarar mutane, kai ba za ka nemi shawarar mutane ba? Ai kai ne aula ka nemi shawarar mutane. Shugaban kasa kake, gwamna kake, sarki kake, hakimi kake, chairman na local government, a shugaban wani ma'aikata, farmsec kake, ka nemi tsofaffin ma'aikata yadda zaka gudanar da abin da ke daidai huruminka. Wani darakta ne ko kai wane ne? Wa shawirhum fil amr, haka Allah ce da manzon Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka kuduri niyya ka yi taking decision, to fatawakkal ala Allah, kar ka ji tsoron kowa, ka dogara ga Ubangiji. Ba yadda za a yi doka da kowa zai ji daɗin ta, sai dai za ka yi doka ne da mafiya yawa su ji daɗi, sai an samu 'yan tsirari waɗanda ba su ji daɗin ta ba. Ba yadda za a yi doka da kowa zai da ita a karan fari, mai yiwuwa ba za a gane amfaninta ba sai bayan dokar da shekara 1 ko da shekara 2, wani lokacin ma sai bayan ka mutu za a yi maka addu'a. In dai ka tabbatar gaske ne wannan abu, kuma ka tabbatar shi zai kawo gyara, kuma babu wata hanya mafi sauƙi sai ita, wallahi duk yadda mutane suka ki sai ka cije sai ka yi ta. Wannan shine shugabanci. A cikin shugabanci akwai tausayi ko shakka babu, akwai rahama, akwai jin kai. A cikin shugabanci kuma akwai tauri. Wani lokacin sai an yi wa mutane da ƙarfin abu, sai an yi kamar ana yi. Da haka ya ce wa wujuhil kuttabi wal wuzara'i wal ummal fi ma yata'allaqu bi masalihil ibadi wa imaratiha. Dole ne shugaba ya nemi shawaran masana, ya nemi shawaran ministocinsa ko kwamishinoninsa, ya nemi shawaran hatta waɗansu ma'aikata na ƙasa wanda ba su kai matsayin minista ko kwamishina ba, fi ma ya ta'allaqu bi masalihil ibad, cikin abin da ya dace da gyaran gari wa imaratiha, da raya garin da birnantar da shi. Akwai tsohon ma'aikata da bai kai matsayi na famsec ba saboda takardar shaidar shi bata bashi wannan damar ba, amma ya san aiki. A ma'aikatar ilimi akwai, a ma'aikatar yaɗa labarai akwai, akwai ma'aikatar kiwon lafiya akwai. Kai sai ka sa a zakulo maka su irin wanda sun kware wajen aiki kuma suna da amana. Duk yadda Najeriya ta lalace, ba ma'aikatar da zaka je ka ce yaya a nan ma'aikatar fa, sai ka ce ka eh gaskiya a nan ma'aikatar kam in dai ana son gaskiya sai wane, daga nan sai wane, daga nan sai wane. Ba ka rasa mutum biyu ko uku waɗanda yake suna da gaskiya suna da amana. Kuma.
Kuma galibi ma ba a yi da su a ma'aikatar ma, an kai su wani lungu an ajiye saboda gaskiyar su, saboda su ba za su ci ba kuma ba za su bari a ci kuma su yi shiru ba. To sai a kai su wani wuri a ajiye can a makale, daga su sai yanan gizo-gizo. Ofis ɗinsu ko fanka babu, ballantana maganar AC. To kai sai ka nemo irin wannan, sai ka fito da su, ka nuna su ne mutane. Irin waɗannan shugabannin muke so mu samu wata rana, wanda za su rinka binciko irin wannan zaratan ma'aikata ɗaiɗaiku ɓoyayyu a ma'aikatu daban-daban wanda yake akwai su masu son gaskiya. Ka an ce ai wani ustazu ne, eh, wani ustazu ne a wata ma'aikata, ai Ustaz ne in the highest order, wato number one kenan, daga ci na ƙarshe, daga nan sai dai ayo ya Sidratul muntaha ustaziyya kenan. To kai sai ka nemi irin waɗannan, sai ka nemi shawarar su, sai ka kafa su inda ya kamata ka kafa su, sai ga an yi wa mutane aiki, sai ga komai ya gyaru. Ina ga sai mu bar ayar haka. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka riga ka yanka niyya zaka zartar da abu, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ubangiji ta'ala yana son masu dogaro a gare shi. Sai aya ta gaba, Allah ce:
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ubangiji ya ce in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya baku nasara, fala ghaliba lakum, ba wanda ya isa ya ci galaba akan ku. Wa in yakhzulkum, amma idan Allah ya tabar da ku bai baku nasara ba, faman zallazi yansurukum min ba'di, to wane ne ya isa ya taimake ku ba Allah ba? Ba wanda ya isa ya taimake ku sai shi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne kadai mummune za su dogara, ba za su dogara ga wani wanda yake ba shi ba, subhanahu wa ta'ala. Sai ce me?
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul. A wata qira'ar wa ma kana li nabiyyin an yughal. Idan an ce an yaghul, bai dace ba ga annabi an yaghulla, yayi ha'inci. Idan an ce an yughalla, bai dace ba ga annabi an yughalla, a jingina masa ha'inci, wani ya ce annabi yayi ha'inci. Kaga kowace kira'a dai tana da ma'anarta, kuma ƙarshe ma'anar tana komawa ɗaya ne. Wa man yaghlul, dukkan wanda ya ha'inci, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, zai zo abin da ya ha'inta da abin da ya ha'inta din ranar tashin kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rai a cika mata irin abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, su halitta ba za a zalunce su ba a ranar tashin kiyama. Lafazin ghalla mudari'insa ya gullu daga al-ghulul ne. Al-ghulul shine mutum ya ɗauki wani abu na dukiyar ganima kafin a raba, to sai a ce yayi gululi, wato nau'i ne keɓantacce na ha'inci. An je wajen yaƙi an samu ganima, kana da rabo a ciki a matsayinka na wanda aka je yaƙin da shi, amma haramun ne ka ɗauki wani abu a ciki kafin a baka naka kason, sai ka jira har sai an baka. Ɗauka kafin a raba shine gululi. To ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, yake cewa bayan an kammala yaƙin Badar, cikin abin da aka tara na dukiyar ganima sai aka nemo ta qatifatun hamra, wato kamar wata katifa ja. Katifa dai wani abu ne da ake shimfiɗawa a kwanta a kai, wani lokacin a kwanta da rabi rabi a rufe da shi, shine katifa, wanda da Hausa Hausawa suka hausantar da kalmar suke cewa katifa, katifa ne. To sai aka nemi katifa hamra aka rasa inda take. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suke cewa la'alla nabiyya sallallahu alaihi wa sallama akhadha, mai yawa manzon Allah ya ɗauka. Su sun faɗi haka ba dan jingina wa manzon Allah ha'inci ba, a'a, suna ganin cewa a matsayinsa na shugaba yana da yanci na ya ɗauki abu a cikin ganima kafin a raba. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagulla, bai dace ba ga annabi ya ɗauki wani abu cikin ganima kafin a raba. Annabi kansa in bai dace ba, to ina ga sauran mutane.
Ko wa ma kana li nabiyyin an yughal, bai dace ba ga annabi a jingina masa cewa ya ɗauki wani abu cikin dukiyar ganima kafin araba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, dukkan wanda zai ɗauki wani abu cikin dukiyar ganima kafin araba zai zo da abin da ya ɗauka din a rataye a wuyansa ranar tashin kiyama. Dan haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wani mutum cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama ana ce da shi Kirkiratu, wanda manzon Allah yana sa shi cikin masu tsaron kaya ko masu ɗaukar kaya ko masu gadi na kaya. Sai ya mutu. Da ya mutu sai manzon Allah ce huwa fin nari, yana cikin wuta. Ka ji fa yana cikin waɗanda suke stoki fa na manzon Allah fa, amma manzon Allah ya ce yana cikin wuta. Sahabbai suke ta mamakin me ya faru. Da aka bincika gidansa sai aka samu wata riga da ya sata cikin dukiyar ganima kafin araba, ita ce sanadiyar shigar wuta. Haka hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, an kammala yaƙin Khaibar, sahabbai suka zo suna kallon waɗanda suka mutu a wajen yaƙin, suna cewa fulanun shahid, fulanun shahid, fulanun, su nuna wane yayi shahada, su nuna wani ma su ce wane ma haka, har suka zo kan wani suka ce wane ma, sai manzo Allah ce kalla inni ra'aytuhu fin nari fi aba'atin ghallaha, ya ce yana cikin wuta, na hango shi cikin wuta dangane da wata riga da ya sata, babbar riga ko jamfa babu ya sata, riga fa ba wando, a sakamakon ta yana cikin wutar jahannama. Kuma gashi ya je yaki tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah ya musu barazana da shiga cikin wuta a ranar tashin kiyama. To dan Allah babbar riga idan mutum ya sata a ce yana cikin wutar jahannama, to ina ga sauran ababai da ake sata. Asalin gululi kenan shine mutum ya ɗauki wani abu na dukiyar ganima kafin araba. Waɗansu malamai sun faɗaɗa ma'anar gululi, suka ce dukkan wani almalul am, dukiya tamu ta mu duka, ba wai sai ta ganima ba, duk dukiya ta mu duka. Kaga dukiyar karamar hukuma ce ta mu duka ce mu yan asalin karamar hukumar, dukiyar jiha ta mu duka ce mu yan asalin jiha, dukiyar ƙasa ta mu duka ce mu yan asalin ƙasar, dukkan dukiya ta mu duka. Idan mutum ya ɗauki wani abu a ciki kafin a tantance ka sansa, sunan shi yayi gululi. Domin dukiyar ganima ma ai ta shafi dukkan mayaƙan, inda yayi haƙuri kila a cikin rabo za a bashi abin da yafi wanda ya ɗauka, amma tun da ya ɗauki wancan komin ɗan kaɗan ɗinsa sai aka lissafa cewa yayi gululi. To haka dukkan dukiya ta mu duka in wani ya ɗauka shi ma yayi gululi. Da haka a nan gurin Imamul Qurtubi cikin tafsirinsa ya kawo cewa daidai da kyauta da ake baiwa manyan jami'an gwamnati ta shiga cikin gululi. Yace wa min al-gululi hadayal ummal, an kawo wani sabon kwamishina a ma'aikata, an kawo wani sabon famsek a ma'aikata, an kawo wani sabon kwamishinan 'yan sanda ko darakta na SS, sai ƙungiyar 'yan kasuwa su kai masa gaisuwa, akwatunan talabijin da agoguna da takalma da buhunan shinkafa da na masara. Ba haka ake ba? Shi kuma sai ya karɓa albarkar ofis. Ba haka ake cewa ba? Gululi kenan, gululi kenan. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, duk wanda ya karɓa zai zo da abin da ya karɓa din ranar tashin kiyama a rataye a wuyansa. Wanda ya karɓi bandaran shadda zai zo da bandaran shadda, wanda ya karɓi talabijin zai zo da kinkimi mai talabijin sharp ko national ko ma wace ce a rataye a wuyansa. Aiki ya ɓaci kenan. Yace wa hukmuhu fil fadihati fil akhirati hukm al ghal. Imam al-Qurtubi ya ce kyautar da za a baiwa jami'in gwamnati ya karɓa gululi ne, sannan hukuncin abin wajen fallasar da za a yi wa mutum a tashin kiyama kamar fallasar da za a yi wa wanda ya saci dukiyar ganima. Sai ya ce me rawa Abu Dawud fi sunanihi wa Muslim fi sahihihi an Abi Humayd as-Sa'idi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ista'mala rajulan min al-Azd yuqalu lahu ibn al-Lutubiyya. Imam Abu Dawud da Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Humayd As-Sa'idi, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah ya nada wani mutum cikin kabilar Azd, ana kiran shi da suna Ibn al-Lutubiyya, ala sadaqa, ya sa shi a ma'aikata masu karɓan zakka, a ma'aikatar tara zakka da raba ta ga talakawa da kasafinta. Faja'a, an tura shi ya karɓo zakka a wani gari, sai ya zo, faqala, sai ce hadha lakum wa hadha uhdiya li, wannan shine zakkar da bayan Allah suka bani in kawo, wannan kuma da ka gani a gefe guda kyauta ce suka bani. Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ala al-minbar, manzo Allah bai masa magana shi da shi ba, sai ya hau kan minbari.
Dan kowa ya ji maganar ta shafe shi ta shafi sauran. Fahamidallaha wa asna alaihi, ya gode ma Allah ya yabe shi, inna alhamdulillah kenan har zuwa ƙarshe. Wa qala, sannan ya ce ma balu al'amili na ba'athuhu, me yasa wani jami'in gwamnati ko ma'aikaci sai mu aike shi mu dora masa aiki, fa yaji'u fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, sai ya zo ya ce wannan aikin da aka dora mun ne gashi na yi, wannan kuma kyauta ce mutane suka bani ba ni na roke su ba. Sai manzo Allah ce ala jalasa fi baiti abihi aw fi baiti ummihi fayanzur ayuhda ilaihi am la, ya ce to ya zauna a gidan uwarsa da ubansa mana ya gani in mutane sa ba shi kyauta ko ba za su ba shi ba. Ku yi haƙuri in kun ji kaushin harshen, haka nassin hadisin ya faɗa. Ala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, kila in ka so ka ragewa abin ƙarfi sai ka ce ya zauna mana a gidan mahaifinsa da mahaifiyarsa, amma da duk ma'anar ɗaya ce. Ko ba haka ba? Ya gani shin mutane sa ba shi kyauta ko sa hana shi. Dan Allah mutane suna bayar da kyauta ga tsohon kwamishina sai sabon kwamishina, tsohon gwamna sai sabon gwamna, tsohon shugaban kasa da tsohon minista sai tsohon shugaban kasa da tsohon wato sai sabo ake ba, ba a bai tsoho, ba a bai ma'aikacin da aka yi wa ritaya, shine bawan Allah. Tsohon ma'aikaci da yana rayuwa akan fansho da garatuti, kuɗinsa sun makale, a waɗansu jihohin ma an yi yaƙin neman zaɓe da kuɗinsa. Irin wannan su ne bayan Allah da zaka ba kyautar buhun masara, buhun shinkafa, buhun gero, buhun dawa, buhun siga da azumi, akwatin talabijin. Dan shi da talabijin sai dai ya gani a talabijin, tsohuwa ta ce, amma ba dai wanda ba dai sabuwa ba. To irin wannan su zaka taimaka. To sai ka zo ka ba abin nan, ai duk wanda ya ba wani babban jami'in gwamnati kyauta, ya ba shi kujerar maka, ya ba shi shanu, ya ba shi agoguna, ai Hausa suka ce ba kyauta ba ne a ba dan zawara kwabo, uwarsa ake so, ba kyauta ce ta fi sabilillahi ba. Manzo Allah ce ala jalasa fi baiti abihi aw ummihi fa yanzur ayuhda ilaihi am la, ya zauna a gidansu mai gani za a bashi kyautar ko ba za a yi bashi ba. Sai manzo Allah ce la ya'ti ahadun minkum bi shay'in min zalika, ba wani mutum da zai zo da irin wannan kyautar a cikin ku illa ja'a bihi yawmal qiyama, face sai ya zo da wannan kyauta a ranar tashin kiyama. In kana ba'iran falahu ruga, in raƙumi ne za a ɗoro masa raƙumi aka. Ka san dai ko a wasan kwaikwayo bana jin ka taɓa ganin wanda ya ɗauki raƙumi aka, to a kiyama za a gani. Wa in kana bakaratan falaha khuwar, in saniya ce tana mo mo, shine khuwar din. Wa in sha shatan tayar, in akuya ce tana kuka na me me, kukan awaki. Rugha wato ainihin kukan raƙumi kenan, khuwar kukan sa kenan, tayar ruwar kenan wato kuka na akuya kenan. Thumma rafa'a yadayhi, bayan manzon Allah ya faɗi wannan magana akan minbari sai ya daga hannunsa sama, hatta ra'ayna ufrata ibtayhi, da ya daga hannunsa sama har sai da muka ga kyallin hamatarsa. Thumma qala, sannan ya ce Allahumma hal ballagt, Allahumma hal ballagt, ya Allah na isar, ya Allah na isar, ya Allah na isar musu. Haka manzon Allah yayi. To yaya? Akwai aiki kenan. Amma dan su malamai suna ba da fatawa su ce aya abin da kasa ta karamar hukuma nawa ne? Miliyan 1. To ai Najeriya tana da arzikin da inda za a yi rabo sai an yi maka ciko. Saboda haka yanzu ka ɗauki rabonka ne kana bin bashin sauran. Haka waɗansu malamai suke ba da fatawa ga jami'an gwamnati. Idan ka sace wata miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, menene? Kuɗin Najeriya sai ya buga da wanda aka rasa lokacin mulkin wane, da wanda aka rasa lokacin mulkin wane, da wanda aka rasa yanzu, da wanda ke kasa yanzu, da arzikin da ke kasa, da man da ake haƙowa, sai ya buga ya fitar da lissafi da calculator cewa ai al'ummar Najeriya makwararsu miliyan 120, to yanzu Najeriya inda za a tara arzikinta gaba ɗaya tana da biliyan kaza, kowane ɗan Najeriya zai samu miliyan kaza, yanzu kai ka ɗauki ɗaya ko biyu za a yi muku cikin miliyan 5 ko 6 nan gaba a kiyama. Ma'ana ba ku wannan fatawar shaidan ce, wallahi fatawar shaidan ce, fatawar shaidan ce. Duk wanda ya yarda da wannan fatawar to ya tabbatar ya ci. Ko waɗanda za su ce maka ai Allahu ghafurur rahim, yau dama waye musu Allah ghafurur rahim ne, amma maganar shine kai zai maka gafara, kai in particular zai maka gafara, kai zai ji kanka, zai ji kan wanda suka dace a jikansu, zai yi rahama ga wanda suka dace a yi musu rahama, zai yi gafara ga wanda suka dace a yi musu rahama. Ya rage kai ka dace a yi maka ko baka dace ba.
Faɗin kalma ne gafurur rahim, daban da cewa kuma ya gafarta min ko ya gafarta maka ko ya gafarta mata. Wannan sai in muna da ahaliya na a gafarta mana ko a jikanmu ko a yi mana rahama din. Allah sa mun gane. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Dukkan wanda ya ha'inci zai zo da abin da ya ha'inta ranar tashin kiyama a kansa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai kuma a cika mata abin da ta yi, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Allah ce bi.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Ubangiji ce afaman ittaba Ridwan Allah, shin yanzu wanda ya bi yardan Ubangiji ta'ala, ya nemi yardan Allah cikin maganganunsa da ayyukansa da jihadinsa da qiyamul layl ɗinsa da duk abin da yayi, yardan Allah ya bi yake nema ya samu, zai yi daidai kaman ba a bi sakhatun min Allah, kamar wanda ya dawo da fushin Ubangiji, wanda baya da kyakkyawan niyya, bai yi aiki na gari ba, baya maganganu na gari, wa ma'awahu jahannam, ko makomarsa ta zanto jahannama. Mai irin wannan yayi daidai da wanda za a ce ittaba arzuwan Allah? Ba za su yi daidai ba. Wa bi'sal masir, tur da makoma ta mutumin da ya dawo da fushin Ubangiji, ta mutumin da aka ce jahannama ce makomarsa. Allah ce hum, lafazin hum ya shafi mummunai da kishiyar su kafirai kenan. Darajatun indallah, darajoji ne a wajen Allah. Mummunai darajatuhum aliya, kafirai kuma darajatuhum safila. Wato mummunai suna da darajoji na sama, wata saman wata. Kafirai suna da darajoji na ƙasa, wata ƙasan wata. Domin waɗancan wato suna cikin illiyin. Inna kitabal abrar lafi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum. Waɗancan kuma lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Wato waɗannan suna ƙarshen ƙasa, waɗannan suna ƙarshen sama. Kaga akwai bambanci, amma dai dukkan su darajatu, darajoji ne kashi-kashi. Waɗannan gwargwadon imani da aiki gwargwadon daraja ta sama, waɗancan gwargwadon kafirci da mummunan aiki gwargwadon daraja ta ƙasa, har aje na ƙarshen ƙasa. Shine inda Allah, a wajen Allah sakamakon su kenan. Wallahu basirun bima ya'malun, Ubangiji mai gani ne dangane da abin da mutane suke aikatawa. Sai Allah ta bi.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah yayi baiwa da ni'ima. Daga manna ya munnu minnatan, alminna baiwa kenan ko kyauta. Hakika Allah ya kyauta ta musamman alal mu'minina akan mummunai, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya turo musu manzo min anfusihim, da na daga cikin jinsin su su mutane. Wato bai turo musu mala'ika ba. Baiwa ce a turo maka mutum dan uwanka dan ka fahimci maganarsa, baka bukatan tafinta. Yatlu alaihim ayatihi, wanda yake karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yake tsarkake su daga mummunan hali zuwa ga kyakkyawa, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, sannan yake koyar da su alkitab, wato shine alqur'ani, wal hikma, ya kuma koyar da su alhikma, abin da ya inganta na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa cikin littafinsa Ar-Risala. Ba wai risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ba, Imam Shafi'i na da littafi mai suna Ar-Risala. Yake cewa wurare da dama cikin Alqur'ani da Allah ya hada alkitab da alhikma, alkitab din yana nufin alqur'ani, alhikma din kuma yana nufin abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم Wa kana fadlullahi alayka azima, da sauran ire-iren waɗannan wurare. Alkitab alqur'ani kenan, alhikima kuma hadisai. To kaga idan an ce alkitab alqur'ani kenan, to menene ayatihi? Yatlu alaihim ayatihi. Ayatihi din ai shi ma alqur'ani din kenan. Kenan an ambaci alqur'ani so biyu, sai aka ambaci sunna so ɗaya, domin yatlu alaihim ayatihi alqur'ani, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba alqur'ani kuma dai alhikmata kuma hadisi. Saboda me? Saboda shi alqur'ani salo biyu ake bi na karantar da shi, ɗayan baya wadatarwa sai tare da ɗayan. Salo na farko koyar da karatunsa, a iya karatunsa, shine yatlu alaihim ayatihi. Salo na biyu sanin ma'anarsa, shine wa yu'allimuhum alkitaba. Amma shi ko hadisi ba a koyar da tilawarsa, sai dai a koyar da mutum ma'anarsa. Shi yasa sai aka kawo shi wajen at-ta'lim, ba a kawo shi wajen at-tilawa ba. Li'anna at-tilawa qasiratun 'ala al-Qur'an al-Karim, lakin at-ta'lim shamilun lil kitabi wal hikma. Wato tilawa ana yi alqur'ani kawai ake tilawansa, baka zuwa ka ɗauki hadisi ka zo ka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyati wa innamal, ba za ka yi wannan ba, ba za ka yi tilawan hadisi ba. Wannan alqur'ani kake wa wannan tilawar, sai dai a san ma'anarsa ya aiki da shi. Shi yasa yatlu alaihim daga tilawa ne karatu din, wa yu'allimuhum at-ta'lim sanin ma'ana din kenan. Ashe qur'ani dole sai mutum ya iya karatunsa, kuma lalle qur'ani sai mutum ya san ma'anarsa. Hadisi kuma da shi ne ake yin haɗi wajen gane ma'anan alqur'ani, shi yasa aka rakuba su da juna wajen ta'lim. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Da ko sun kasance min qablu, kafin saukar da alqur'ani, lafi dhalalin mubin, suna cikin bata wanda yake mabayyani. Allah ce me?
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji ya ce da sahabban manzon Allah, awalamma asabatkum musibatun, wato alqur'ani akwai hikima, sai a taba maganar yaƙin, sai a bari, sai a shiga wa'azi, sai a sake dan tabawa, sai a sake komawa wa'azi. Ina fata an fahimta. Allah ce awalamma asabatkum musibatun, shin yayin da wata musiba ta same ku, kad asabtum mislaiha, ko kun samu ribinta har biyu, qultum, sai ku rinka cewa anna haza, yaya haka ta faru? Kul, sai da su, huwa min indi anfusikum, abin da ya faru din daga kanku ne, ku ne sababin faruwarsa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Anan malamai sun yi wa ayar fassara guda biyu. Akwai wanda suka ce wannan aya mujmala ce, a jumlace take. Menene bayanin ta? Don ma min mujmalin illa wa lahu bayanun fi kitabillah aw fi sunnati rasulillah. Me ya bayyana ta? Ayar wa laqad sadaqakum Allahu wa'dahu iz tahussunahum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Ma'ana dan me kuke ganin tunda an kashe ku a wajen yaki sai ku ce saboda me? Allah ce sai ku ce anna hadha, qul huwa min indi anfusikum, ai daga kanku ne, kun saba manzon Allah ne, shi yasa sai rashin nasara din ya zo. Idan muka ɗauki wannan ma'ana a haka, menene abu guda biyu da suka samu madadin ɗaya? Awalam ma asabatkum musibatun, yisi yanzu dan wata musiba da ta same ku, kada asabtum maslaiha, wanda ku kun samu rubunta guda biyu, kultum, sai ku rinka cewa anna haza, ta yaya haka za ta faru gare mu? Sai Allah ce qul huwa min indi anfusikum, ai daga kanku ne. Ma'ana ku yanzu an kashe mutum 70 a cikin ku, kun manta da cewa a yaƙin Badar kun kashe 70, kun daure 70, ku ko 70 kawai aka kashe. Ma'ana musibar da ta same ku, ku kun yi wa abokanan adawa riɓi biyunta. In su mutum 70 kaɗai suka kashe a cikin ku, ku kun kashe 70, kun riba ce 70 a matsayin fursunonin yaƙi. 70 da 70 ba 70 biyu ba kenan, shine kada asabtum mislaiha. Ku kun riga kun samu biyun wannan, amma da yanzu aka jarrabe ku da rashin nasara sai ku ce dan me? Ai Allah da ya baku nasara a wancan lokacin a yanzu ma yana nan, amma yanzu me yasa rashin nasara daga wajensa ne ba daga wajensa ba ne ba? Huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne saboda sabawar da kuka yi wa manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam da ya ce kar wanda suka tsaya a nan, amma sai kuka kar wanda suka fita daga nan gurin, kowa ya tsaya a wajen, ala jabalin ruma kenan inda muka faɗa jiya. Yace ko da kun ga kaza kar ku sauko, amma tare da haka hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Wannan sabawar ita ta jawo abin da ya faru. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da wannan aya take nufi, wato da Allah ce huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne, ba wai wancan saban da suka yi ba ne ba. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka ci nasarar kashe mutum 70 cikin kafirai, aka ribace 70 a matsayin fursunonin yaki. Sai manzon Allah ya nemi shawaran sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce yaya waɗannan fursunonin yaki, mu kashe su ko mu sa musu fansa, kowa ya biya fanshi kansa? Sayyidina Abubakar ya ce eh, mu sa musu fansa shi yafi. Sai manzon Allah ya nemi shawaran Umar dan Khattab, mu kashe su ko kuma kowa mu sa masa fansa? Umar dan Khattab ya ce duk mu kashe su. Sai manzo Allah ya kira waɗansu sahabbai gefe ɗaya, ya ce yaya za mu kashe su ko mu sa musu fansa? Na tambaya Abubakar ya ce kaza, na tambaye Umar ya ce kaza. Sauran sahabbai sun sai gobe bayan shawarar Abubakar Siddiq cewa to dai a sa musu fansa. Sai aka ce to amma sharaɗin sa musu fansa, idan an sa musu fansa sun biya, in aka sake wani yaƙin nan gaba za su kashe mutum 70 a cikin ku irin yadda ku ko karɓi fansan mutum 70. Suka ce sun yadda. Fansar da za su samu ta yanzu, farkon daular musulunci ne, ba ta da kuɗin shiga, sai ta samu kuɗin da za ta gudanar da kanta. In wata shekarar ta zo an kashe 70 a cikin ai ba hasara muka ba, su shahada za su yi su shiga aljanna, a ba mu duka biyan. Kaga sun amince da wannan kenan. Wannan akwai hadisi da yake nuna haka cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal daga Umar dan Khattab, kuma hadisi ne ingantacce, Ahmad Shakir ya inganta shi. Ma'ana kada asabtum mislaiha, an gane ko? Shine ababai da suka faru na kun kashe mutum 70 kun riba ce 40, amma huwa min indi anfusikum, ku ne kuka zabi ku karɓi fansar wancan mutum 70 su ba da kuɗi su fanshi kansu, idan an zo kuma a kashe mutum 70 a cikin kun yadda Allah ya kaddara muku haka. Huwa min indi anfusikum din kenan. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. In ka fassara da wancan tayi, duk da cewa da yawa daga cikin malamai sun furin da wannan tafsirin, amma wancan hadisi na Muslim na Imam Ahmad hadisi ne ingantacce ko shakka babu. Ma'ana ayar tana ɗaukan dukkan ma'anonin guda biyu. Sai Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan kowane irin abu. Sai ce me?
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Ubangiji cewa ma asabakum yawmal taqal jama'an, abin da ya same ku ranar da jama'u guda biyu suka haɗu a filin Badar, fa bi iznillah, hakan ya faru da izinin Ubangiji. Ba wai Allah bai sani ba hakan ta faru, dan ba abin da yake faruwa a cikin ikonsa sai abin da ya so. Wal ya'lamal mu'minin, kuma Ubangiji yayi haka dan ya bayyana su wane ne mummune na gari, a gane su a fili. Wal ya'lamal ladzina nafaqu, kuma Ubangiji yayi hakan dan ya bayyana su wane ne suka yi munafunci, su ma a gane su a fili. Kar ku damu da an kashe waɗansu daga cikin ku ko waɗansu sun ji sun jikkata. Wanda suka mutu ba su yi hasara ba, shahada ce. Waɗanda suka yi rauni ba su yi hasara ba, ƙarin lada ne. Hikimar da ke cikin haka, cikin hikimomi, Allah ya bayyana mummunai a gane su, ya bayyana munafukai. Ba dan yaƙin Uhudu ba, da da dama mutane ba a gane munafukai ba ne ba. Amma da aka yi yaƙin Uhudu aka ji maganganun su na bakunan su, sai aka gane su dan gaba idan za a yi mu'amala ta mummunai tsantsa ba a sa su a ciki. To wannan shine hikimar, shine wal ya'lamul mu'minin, dan Allah ya bayyana da mummunai, wal ya'lamul ladzina nafaqu, kuma dan Allah ya bayyana da su wane ne suke munafunci. A madadin ya ce wal ya'lamul munafiqin, sai ya ce wal ya'lamul ladzina nafaqu.
Wato waɗanda suka yi munafunci ya zanto kamar wata siffa lazima a gare su. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah, waɗanda aka rinka cewa da su lokacin da za a fita yaƙin, ta'alu, ku zo mana, qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan Allah, aw idfa'u, in ma ba za ku yi yaki dan Allah ba, ku zo ku kare garin Madina, dan in an kona garin kuma kuna ciki, in an ci garin da yaki an mayar da mutane bayi, kuma har da ku, matan ku za a ribace, ƴaƴan ku za a mayar da su ku yangu. A wudfa'u, in ma ba za ku yi dan Allah ba, ku yi dan kare garin ku. Qalu, sai suka ce, launa alamu qitalan lattabanakum, mu wallahi mun fito daga bayan gari mun ɗauka duk abin ba faɗa ba ne, da mun san faɗa ne mu ba za mu fito ba. Allah ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, su a wannan lokacin sun fi kusanci da kafirci sama da kusancin su zuwa ga imani. Ma'ana sun raba kafa, mummunai kafirai, amma sun fi kusanci da kafirci sama da imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abu da bakunan su irin abin da baya cikin zukatansu, su faɗa abu na imani bayan ba mummunai ba ne su. Qalu nashhadu innaka larasulullah, kuma bayan sun san ƙarya suke yi, ba haka ba ne ba. Allah ce wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah ya san abin da suke boyewa a cikin zukatansu. Allazina qalu li ikhwanihim, su ne waɗanda suka faɗa wa ƴan uwansu, wa qa'adu, wawu ɗin nan wawul hal ce, wal hal annahum qa'iduna fi buyutihim, suna zaune a gida suke faɗa wa ƴan uwansu cewa law ata'una, wanda suka fita yaƙin nan inda sun bi mu, sun bi shawaran mu, ma kutilu, da ba a kashe su a filin Uhud ba. Mu kaga mun yi wa kanmu kiyamul laili, mun zauna a gida mun fita ba, su ma da sun bi shawaran mu da ba a kashe su ba. Haka suka riƙa faɗa. Sai Allah ya ce kul, ya ce fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. To yanzu ku hana kanku mutuwa inda gaske ne, shawarar ku ta zaman gida ita take hana mutuwa, to yanzu ku hana kanku mutuwa idan mala'ika ya zo ɗaukar ranku mana. Dan haka rashin fita yaki baya tabbatar da rayuwa, fita yaki baya gaggauto da mutuwa. Mutuwa lokacin da ta zo dole ne mutum ya mutu, sawa'in ya je yaki ko bai je yaki ba. Shi yasa wani ke cewa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbabu fal mautu wahidu. Wanda ma bai mutu da takobi ba to zai mutu da abin da ba takobi ba. Sababban ne suka sha bamban, amma dai mutuwa ita ce mutuwa. Kamar yadda Aliyu na muke ke cewa sanadi ga waɗansu zaki, wasu ko su mace a tafki, wasu ko sanadin su yaƙi, wasu ko sanadin su ɗaki shi zuba musu ba cikin shiri ba. Duk da kowanne ya mutu, wani ya mutu a filin yaƙi, wani ya mutu a ruwa, wani ɗaki ya rumto masa, wani kaza wani kaza, amma dai mutuwa dai is mutuwa guda ɗaya ce, babu wani bambanci, ba ta bambanta. Shi yasa wani yake cewa wa in takun al abdan lil maut huyat fa qatlu imri'in fillahi bis sayfi afdalu. In dai an tantali gangan jiki ne dan mutuwa, to ai mutum ya mutu a filin daga wajen yaɗa kalmar Allah shi yafi sama da ya mutu a gida, mutuwar rago a garke ko mutuwar raƙumi a garkensa. Waɗannan ayoyi ba annan suka tsaya ba. Saura da mai gobe idan Allah ya kai mu sai mu tashi akan ragowar don mu karasa ayoyin yaƙin jihadi. Kafin nan, wannan ɗan ƙaramin littafin da ke hannuna, abin da aka rubuta a ciki kaifa ta'rifullaha cikin harshen Larabci, wai yaya zaka san Allah. Sannan kuma aka yi wata magana cewa wa tatlubuna ni fatajiduna ni in tatlubuna ni bi kulli qalbikum. Kirista ne suke rarraba shi a bakin kasuwa kuma cikin azumin nan. To mun yi haka ne don mu sanar da ma'aikatan tsaro cewa a bara Kirista sun tsokani mutane, aka yi faɗa, aka karkashe mutane a Abuja. To meye kuma wannan azumin kuma sai an sake wani abu makamancin wannan? Ya kamata ma'aikatan tsaro su taka abin burki. Ina ga tsokanan faɗa ce a rinka bin musulmi da 'ya'yansu da matansu har kasuwanninsu ana ba su wannan littafin. Da haka ya kamata lalle lalle jami'an tsaro su zura ido a kai, amma abin da ake ba abin nan. Sannan masu hankali cikin shugabannin Kirista su gane cewa ana cikin watan Ramadana mai alfarma, ya kamata su yi respecting din filin din mu musulmi, kar su yi wani abin da zai jawo rigima. Ba a fatan rigima, fata ake a zauna lafiya, kowa ya yada addininsa. Mun tabbatar addinin gaskiya shi zai ci nasara, addinin ƙarya kuma shi zai kare. Wanda yake ganin nashi ne gaskiya ya yada ta, amma ba sai ya tsokani faɗa ba. Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya, kuma muna fatan hukuma za ta ɗauki matakin da ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 6 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Je idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 168 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin.
Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 169. Ga wata tambaya guda ɗaya da za mu karanta, ko takarda guda ɗaya mai tambaya biyu. Mai tambayar tana cewa, shin ya halatta mace ta rinka yin addu'a kada mijinta ya yi mata kishiya? A fahimta ta bai halatta ba, domin yin kishiya ɗin nan abu ne da Allah ya shar'anta ya kuma halatta wa miji ya yi idan yana da halin yi ɗin, zai iya riƙewa idan ya yi. Saboda haka yin addu'ar ki cewa kar a yi, kamar kina yin addu'a ne kar a yi wani abin da Ubangiji ta'ala ya shar'anta a yi shi, musamman kuma idan mijin ya zanto ke kadai ɗin kin yi masa kaɗan, kin ga wata ƙarin matsala kenan. Da haka dai baki da dama nake addu'a cewa wai kar mijin ki yi kishiya, sai dai ki addu'ar Ubangiji ta'ala ya baku zaman lafiya idan an yi. Mutum ne ya ji ana kiran sallar asubahi sai ya ce bari in dan kwanta, daga baya na tashi. To bai ankara ba sai barci ya ɗauke shi. Bayan ya barci ya ɗauke shi can sai ji kamar ana masa raɗar waɗannan ayoyi: fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Kamar ana masa raɗa a cikin barci. To wannan ina ganin gata ne aka yi maka na Ubangiji ta'ala ya kawo wanda zai karanta maka wannan, sawa'un cikin mutane yake ko cikin aljanu. Yanzu ba mu san ba sautin daga ina yake, amma dai ayar abin da take nunawa tsananin azaba da Allah ya yi tanadi ga masallatan da suke jinkirta sallarsu. Fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata kan masallata waɗanda allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke barin sallah lokacin ta ya fita bisa ganganci. Domin as-sahwu a nan gurin wato ba wai as-sahwu na mantuwa ba ne ba, dan haka ne yayi ta'addi da an allazina hum an salatihim sahun, ma'ana sun bar sallah bisa ganganci har lokacin ta ya fita, ba wai mantuwa suka yi ba. Domin akwai bambanci tsakanin as-sahwu an salati da as-sahwu fi salati. As-sahwu fi salat wannan rafkanuwa da mutum zai yi kenan, ko yayi ƙari ko yayi rage, wanda aka shar'anta cewa mutum ya rinka yin sujudan qabli ko ba'di. Amma as-sahwu an salati shine tarkuha amdan hatta yakhruja waqtuha, mutum ya barta da ganganci har lokacin ta fita. Allazina hum yura'un su ne kuma waɗanda suke yin riya, in za su yi aiki ba su yi dan Allah sai su yi dan mutane su gani su yaba musu. Wa yamna'un al-ma'un, al-ma'un shine ko taimako ko kuma aro. Idan an tambaye su wani abu aro za su iya bayarwa sai su hana. Ma'ana waɗannan duk cikin irin ayyukan su kenan. Allah ya tsare mu. Da haka wannan kamar ana faɗakar da kai ne cewa ka yi ƙoƙari ka tashi ka yi sallah ɗin akan lokacinta, domin kan duk wanda ya ji an kiran sallah ya ce bari in ɗan kwanta in ɗan huta, barci ya ɗauke shi, ai ya san shi ya ganganci ko shakka babu. Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce mai:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ka yi tsammanin waɗanda aka kashe su fi sabilillahi wajen yaɗa kalmar Allah amwatan matattu ne, bal bari ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne su a wurin ubangijinsu, yurzaqun ana arzuta su, ana arzuta su da nau'ikan al'amurra na jin daɗi na karamci da girmamawa. Farihina bima atahum Allahu min fadli, suna masu yin farin ciki da irin abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim, kuma suna masu yin bishara ga waɗanda ba su riga sun riske su ba, min khalfihim daga bayansu cikin ƴan uwansu da danginsu da suka bari suna da rai.
Allah khawfun alaihim, suna ce musu la khawfun alaihim, babu jin tsoro a gare su, wala hum yahzanun, sannan kuma babu bakin ciki ko damuwa ta tare da su. Wannan aya tana nuna falalar mutum ya mutu a wajen yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah, na ciyar da addinin musulunci gaba, kamar yadda Allah ya ce ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ku daina cewa waɗanda suka mutu a wajen yaƙi wato ainihin wai matattu, bal ahya'un, su rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba kwa jin irin rayuwar tasu, dan ba ku ji kun yi magana sun ansa ba, ba ku kira sunan wani ya ansa ba. Wannan haka Allah ya tsara, amma baya kore kasancewar su rayayyu a wurin Allah subhanahu wataala. An fahimta ko? Wato wannan aya na nuna falalar waɗanda suka mutu a wajen yaƙi, ko musamman yaƙin Badar ko yaƙin Uhud. Malamai sun yi saɓani kan cewa wannan aya ta sauka ne dan suwa, waɗanda suka ke shuhada'u Badar, wanda suka yi shahada a filin Badar mutum 10 ɗin nan, ko kuma shuhada'u Uhud, wanda suka yi shahada a filin Uhudu, wato ainihin adadin mutum 70 da muke ta ta magana a kansu tun daga shekaran jiya zuwa yau. Zance mafi inganci, wannan aya tana magana ne akan shuhada Uhud, domin hadisi ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud wanda karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Rayukan mutanen da suka mutu wato ainihin a wajen yaƙin Uhud an tara su a cikin aljanna. Bayan an tara su, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi musu magana shi da su, ya ce me kuke so in baku na karamci? Suka ce Allah, me muke buƙata sama da wanda muka samu, shiga cikin aljanna da irin abin da muke gani na imata mai bai mu ta ko ina. Ubangiji ya ƙara sa dai su nemi buƙata, suka ce.